Sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1440, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan 7 miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda ba mu gushe ba akan aya ta nawa? 221. Akwai ɗan abin da ya rage kaɗan a cikin ayar da za mu yi bayaninsa kafin mu je ga aya ta 222. Wannan shine darasinmu na 175 a wannan majalisi na tafsirin wannan sura, Suratul Baqara. Za mu sake karanta ayar, sannan mu yi ta'aliki akan abin da ya rage, sannan kuma mu je karatun aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ya hana muminai su auri mata mushrikai, kamar yadda ya hana wato a aurarwa da mushrikai mata muminai. A cikin wannan aya za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya saba yadda salon umarnin ko hanin ya kasance. A wajen maganar maza Allah ce wala tankihul mushrikati, wala tankihul mushrikati, kada ku auri mata mushrikai. Sannan a wajen matan kuma sai Allah ce wala tunkihul mushrikina, kada ku aurar wa maza mushrikai mata muminai. Kaga can aka ce wala tankihu, wato ku mazaje kada ku aura. Su kuma matan sai aka ce wala tunkihu, kada ku aurar, kada ku aurar da su. Wannan sabawa, sassaba wajen, wato sassabawa wajen salon isar da wannan umarni ko kuma wannan hani yana nuna bambanci tsakanin namiji da mace wajen aure. Namiji shi yake riƙe da ismar kansa, wato igiyar aurensa a hannunsa take, shi yake yin aure kuma shi yake saki. Amma ita mace igiyar aurenta ba a hannunta take ba. Kafin a yi mata aure tana hannun waliyinta, bayan an aurar da ita tana hannun mijinta. Wancan waliyi shi yake da ikon ya aurar da ita, miji kuma shi ke da damar ya sake ta idan ba wani abu ne ya taso wanda zai iya rasa wannan damar ba, yayin da alkali ya karɓi wannan damar saboda wasu dalilai na shari'a. Amma igiyar sakin a hannunsa take. Saboda haka uqdatun nikah tana hannun waliyi, tana hannun miji. Saboda haka wanda yana nuna bambanci tsakanin mace da namiji wajen sha'anin aure. Namiji zai iya zuwa ya nemi aure, a bashi aure ya karɓa wa kansa, amma mace ba za ta iya aurar da kanta ba. Wannan shine abin da ake cewa waliyi, wato samun waliyi ga ya mace yayin da za ta yi aure. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suke nuna wannan, kamar yadda Ibnu Abi Hatim yake cewa wannan ayar aslun ce fil wali, fi abin nan, fi isbatul wali fi nikah, wato tushe ne, dalili ne mai ƙarfi da yake tabbatar da sai an samu mace waliyi kafin auren ta ya kullu. Za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi irin wannan inda yake cewa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum. Wa ankihu, ku aurar, kaga ce ku aurar da mata marasa aure daga cikin ku da bayan ku waɗanda suke na ƙwarai. Kaga ce ku aurar, Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ce fankihuhunna bi izni ahlihinna, fankihuhunna, ku aure su, bi izni ahlihinna, amma da izinin wato iyalansu, da izinin iyayensu. Ashe kaga mace ba za ta iya aurar da kanta ba. Wannan aya aslun ne, inje Ibnu Abi Hatim ya ce aslun ne bi anna nikaha la yajuzu illa bi waliyyin. Aure ba zai yi ba sai da waliyi, saboda an ce wala tunkihu ay la tuzawwiju, kada ku aurar wa mushrikai ƴaƴanku mata. Malamai suna da magana guda biyu dangane da waliyi a aure. A magana ta farko ita ce maganar mafi yawancin malamai cewa la nikaha illa bi wali, babu aure sai an samu waliyi. Wannan ita ce maganar akthari ahli ilm, mafi yawancin malamai abin da suke faɗa. Ita ce maganar Sa'id ibn al-Musayyib, ita ce maganar Al-Hasan al-Basri, ita ce maganar Umar ibn Abdul Aziz, ita ce maganar Jabir ibn Zaid Abu Sha'tha, ita ce maganar Sufyan al-Thawri, al-Auza'i, ibn Abi Layla, ibn Shubruma, ibn al-Mubarak, Al-Shafi'i, Malik al-Shafi'i, Ahmad, Ishaq, da malamai da dama waɗanda dukkaninsu abin da suke faɗa kenan. Mace ba za ta iya aurar da kanta ba, dole sai an samu waliyi. Har ma ya kasance wasu daga cikin malamai na sunna kamar Imam Ahmad, kamar Ibn Battah, sun riƙa ambatar batun waliyi, walittakar aure a cikin littattafai na aƙida. Littafin da aka rubuta akan mas'alolin aƙida sai su shigo maganar walittakar aure a cikinsa. Saboda me? Saboda a sha bamban da 'yan bida'a waɗanda sukan mace dan kan iya aurar da ita, kamar Rafida, kamar masu bin addinin Shi'a, wanda mace za ta iya ba da kanta aure na wucin gadi, abin da ake kira mutu'a. To dan a nuna cewa tabbatar waliyi a cikin aure wani abu ne da ahlus sunna suka riƙe gamgam, kuma 'yan bida'a suka saba masa, to sai suke ambatarsa a cikin littattafai na aƙida, wato kamar ma wani abu ne da yake bambance ɗan bida'a da wanda ba ɗan bida'a ba, ɗan bida'a da ɗan sunna. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa la nikaha illa bi waliyyin wa shahidai adli, babu aure sai da waliyi da kuma shaidu biyu adalai. Wato aure ba zai tabbata ba sai an samu waliyi a cikinsa, kuma sai an samu shaidu, alal aƙalla a samu biyu adalai. Wani hadisi ne mashhuri, hadisin la nikaha illa bi wali, hadisi ne mashhuri da aka rawaito shi daga sahabbai da yawa. Daga ciki an rawaito shi daga Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, an rawaito shi daga Abdullahi ibn Mas'ud, an rawaito shi daga Abdullahi ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Amr, an rawaito shi daga Abu Huraira, an rawaito shi daga Aisha, an rawaito shi daga Ali ibn Abi Talib, an rawaito shi daga Anas ibn Malik, Abu Umama, Samura ibn Jundub. Sahabbai da dama sun rawaito wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hanyoyin hadisin kowace tana da rauni a karan kanta, amma akwai abin da malamai suke cewa idan hadisi mai rauninsa da bai tsananta ba in ya haɗu, yakan tashe shi ya kai shi martabatul hasan li ghairihi, ko ma ya kai shi martabatul sahih wato li ghairihi. Mafi shaharar ruwaya a cikinta ita ce ruwayar Abu Musa al-Ash'ari, ita ce tafi inganci, ruwayar Abu Musa al-Ash'ari wanda marwaita da yawa suka ruwaito ta, kamar ɗansa Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i daga kakansa, kamar Abu Awana al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri, kamar Yunus da Sharik da Zuhair ibn Muawiya da Qais ibn Rabi da Raqaba ibn Masqala da waninsu, duk sun rawaito wannan ruwaya daga Abu Ishaq as-Sabi'i, shi kuma daga Abu Burda, daga Abu Musa al-Ash'ari, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce la nikaha illa bi waliyyin, babu aure sai da waliyi. An yi saɓani wajen waslu hadha al-hadith wa irsalihi, hadisi ne mausul ko hadisi ne mursali. Waɗannan duk da na ambata sun ruwaito hadisin daga Abu Ishaq as-Sabi'i mausulan, sun ce daga Abu Ishaq as-Sabi'i, daga Abu Burda, daga Abu Musa al-Ash'ari, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma an samu wasu daga cikin marwaita suka saba, kamar Sufyan al-Thawri da Shu'ba da Abu al-Ahwas, sun ruwaito hadisin daga Abu Ishaq as-Sabi'i, daga Abu Burda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba tare da ambatan Abu Musa al-Ash'ari ba.
To amma dai ruwayar jama'a anan ita ce tafi rinjaye, saboda haka hadisi ne tabbatacce. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kore dukkan wani auren da aka yi shi babu wali. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Ibn Majah da Daraqutni suka ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tuzawwiju al-mar'atu al-mar'ata wa la tuzawwiju al-mar'atu nafsaha fa inna az-zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha. Annabi yake cewa mace ba za ta aurar da ƴar uwarta mace ba, haka nan mace ba za ta aurar da kanta ba, domin mazinaciya ita ce take aurar da kanta. Wani hadisi da yawa daga cikin malamai sun inganta shi marfu'an ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa maganar Annabi ce, kamar Daraqutni da waninsa. Wasu kuma suna cewa mawqufi ne, kamar Abu Hatim, cewa hadisi ne mawqufi, wato maganar Abu Huraira ce. Ala ayi halin, maganar tana da asali domin hadisai da yawa sun tabbatar da wannan. Akwai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anhu wanda Imam Ahmad da ashabus sunan, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah su ruwaito shi, hadisin Urwa ibn Zubair daga khalarsa Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyu mamra'atin nakahat bighairi idhni mawaliha fanikahuha batilun batilun batilun, fa in dakhala biha falmahru laha bima asaba minha, fa in tashajaru fas-sultanu waliyyu man la waliya lah. Hadisi ne fihi ikhtilafun kathir. Abinda hadisin yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa dukkan macen da za ta aurar da kanta ba tare da izinin waliyanta ba, to aurenta ɓatacce ne, ɓatacce ne, ɓatacce ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa har sau uku. Fa nikahuha batilun batilun batilun. Aurenta ɓatacce ne, ɓatacce ne, ɓatacce ne. Idan aka irin wannan aure ba a ankara ba har ta tare, to da zarar an gane, Annabi ya ce fa inda khala biha, in har an tare da ita, mijin ya tare da ita, fal mahru laha bima asaba minha, to sai a bata sadakinta, za ta ci sadakinta saboda tarewar da ta yi a gidansa. Fa in tashajaru, in aka samu rikici tsakanin waliyai, wannan yana da awar shi ke da walittaka ta mace, wannan ma yana da awar shi ke da walittaka, aka rasa sanin wane ne waliyin na gaske, Annabi ce to shikenan, sai a kai ga shugaba, fa sultanu waliyu man la waliya la. To shugaba shi zai raba rigimar, ya zama shine waliyin. To kaga duk wannan hadisai ne da suke tabbatar da cewa aure ba zai yiwu ba sai da waliyi, kuma suke tabbatar da abin da ayar nan ta yi ishara zuwa gare shi, da Ubangiji ya ce wala tunkihul mushrikina, kada ku aurarwa da mushrikai maza. Waɗannan hadisai suna tabbatar da wannan. Idan an yi, to auren bai yi ba, za a raba shi, ta koma gidansu, shi ma miji ya san inda ya kama gabansa. Kuma ko da waliyin daga baya za a je a ce to ai a buga masa waya a gaya masa, yanzu lokacin waya ce, ce ai to dan mun ga yayi dan nisa ne baya kusa, to a buga a gaya masa. To ko an gaya masa ya ce na yarda, to auren fa ba zai ɗauri ba fa, ya riga bai ma kullu ba, bare har a ce ya tabbatar da shi, bai isa ya zartar da shi ba, auren ya lalace. In ya so sai ta je ta istibra'i, sannan a sake zuwa a yi wani sabon sabon lale. Amma dai wancan kuma sadaki da aka riga aka bata har ta tare, to ta cinye wannan sadaki. Wannan auren ko shi waliyin bai isa ya tabbatar da shi ba, ko da ya yarda. Akwai ƙauli na biyu na wasu daga cikin malamai waɗanda suke cewa aure na iya inganta ko babu waliyi, amma da sharaɗin a samu shaidu biyu adalai, ko kuma a bayyana auren, wato a yi shi a bainar jama'a yadda kowa zai fahimci cewa an yi aure. Akwai bambanci tsakanin ishad da i'lan. Ishad shine a nemo shaidu adalai guda biyu su zauna a yi auren a gabansu, wannan shi ake cewa ishad. Akwai kuma i'lan, wanda shine a yayata abin, kowa ya san wanne wane ya auri wanci, ko ɗan gidan wane ya auri gidan wanci. Wannan sunan shi i'lan, ba ishad ba. Abin da yake faruwa a auratayyar mummunan ba ishad ba ne, i'lanun nikah ne. An gane ko? Huzuzu ta aure ne, kowa ya sani, ba shaida ba ce. In ka je ɗaurin aure ba shaida ka je ba, Shi yasa ba sai an ce kun shaida ba, ba buƙatar kun gani an yi ɗaurin aure, ko ku ce kun shaida ko ku ce ku shaida ba, za a fasa ne? Shi yasa tahsilul hasili ne. Idan na ce kun shaida, wani ya isa ya ce ban shaida ba, to me amfanin tambaye ka? Wannan sunan shi i'lanun nikah. Shi i'lanun nikah shine a baza labarinsa kowa ya ji. Yayin da aka baza labarinsa duk kuka halarci gurin, to ba shi duk wanda dukkan ku ka ce shaidu ne mutane, wani ma yana can gindin bishiya bai ma san me ake yi ba. Shi ishad shine a samu mutum biyu an shiga ɗaki an yi abin a falo a ɗaki ba kowa, to a samu aƙalla mutum biyu a dare. Amma aka tara jama'a to ya zama ilan. To wasu daga cikin malamai ma suna cewa ilan din shine wajibi ba ishad din ba. Kamar Ibn Taymiyyah yana cewa ilan din shine wajibi, wato a bayyana auren kowa ya sani. Zaka ko da an samu ishad, an samu shaidawa mutum biyu, to a fito a sanar da mutane wajibi ne a samu wannan. To su waɗannan malamai suna cewa idan aka samu shaidu biyu ko aka kuzuzuta labarin auren mutane suka sani, to ko ba waliyi yayi. Babu wani malamin da ya sarayar da shaidu da ko kuma ya sarayar da ilani, wato bayyana aure, babu shi. Sai dai ka samu wanda ya sarayar da waliyi amma kuma ya tabbatar da sai an samu waɗannan biyu. Ana ruwaitowa daga Zuhuri da Imam Zuhuri da Imam Sha'bi, Amir ibn Shurahbil Sha'bi, suna cewa idan mace ta aurar da kanta ga wanda ya dace, kufi'i, wato ga wanda ya dace ya aure ta, bishahidaini, ta aka samu shaidu biyu lokacin ɗaura auren, suna cewa nikahu haja'is, aurenta yayi. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa daga cikin mazhabobi huɗu da ake manya. To Abu Hanifa shine yake da wannan ra'ayi, yana cewa idan mace ta aurar da kanta ga kufi, wato ba kowa da kowa ba, wanda irin shi ne ya dace ya aure ta, wanda ya dace da ita, to ne aurenta yayi a wajensa. Wannan shine kaulin Zufar, kaulin wasu daga cikin almajiransa. To amma wannan magana ta saba Alqur'ani, ta saba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta saba wa maganganun sahabbai. Alqur'ani gashi abin da yake nunawa, ya bambance mana tsakanin namiji shi zai iya aura, mace kuma sai dai a aurar da ita. Shi yasa in aka je ɗaurin aure, wanda zai zo ta ɓangaren mace sunan shi waliyi, ko wanda waliyi ya wakilta ya bashi walittakar. Wanda kuma zai zo ta ɓangaren miji sunan shi wakili, ba waliyi ba. Zai ce ina waliyinka, ina waliyin miji, a'a, ina wakilin miji. Saboda wanda zai zo ta ɓangaren miji sunan shi wakili, ba waliyi ba. Shi miji ba buƙatar walittaka, don haka zai iya zuwa ma da kansa. Ya ce ina nema, a ce an baka. Babu komai a cikin yin haka. Saboda haka maganar su ta saba wa abin da sunna alqur'ani yayi ishara zuwa gare shi, ta saba wa kuma abin da sunna ta tabbatar. Waɗancan hadisai da muka karanta hadisai ne waɗanda sun tabbata, musamman ma hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda yana da hanyoyi da yawa, ya zo daga sahabbai da yawa, kamar wanda na zazzana muku su sun fi 10, duk sun rawaito hadisin la nikaha illa bi waliyin wa shahidi adlin. Akwai a cikin muwadda na Imam Malik rawaito cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha ta aurar da ƴar ɗan uwanta Abdurrahman a lokacin baya nan, ta aurar da ita. To in aka ce ta aurar da ita, kada a fahimci kamar ita ce ta yi walittakar auren. Ta ja ragaman ba da ita aure, amma ta ba da walittakar ta ga namiji. Abinda kawai a nan ake magana shine ta ba da aurenta, waliyinta shine ubanta baya nan, kuma ta yi haka domin ta san cewa in ya zo ba zai yi rigima ba. Inda a ce ta san in ya zo zai tada balle, to ba zai yi ba ta yi wannan. Don haka ta yi tasarrufin da ta san in ya zo zai zartar da shi. Saboda haka a ruwaya ta zo kamar yadda take cikin Muwatta Imam Malik daga Abdurrahman ibn Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr, Daga babansa Al-Qasim ibn Muhammad, daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, cewa ta aurarwa da Munzir ibn Zubair, ta auren masa da ɗaya daga cikin ‘'ya'yan ‘yan uwanta maza, shine Abdurrahman. Fa darabat bainahum bi sitr, da aka zo ɗaura auren ta sa shamaki, ita tana bayan labule. Thumma takallamat, sannan ta yi jawabi, ta yi jawabi ga masu ɗaurin aure, ga wanda zai wakilci miji, ga waliyin da zai zama waliyin ita yarinyar, suna bayan shamaki. Ta yi jawabi hatta idza lam yabqa illa al-aqd, har ya zamba abin da ya saura sai ɗaurin aure. Amarat rajulan fa ankaha, sai ta umarci namiji sai ya jagoranci ɗaura auren. Saboda ita ma ba ita ce ta ba da auren ba. Thumma qalat, sannan sai na Aisha ta ce, laisa 'ala nisa'i inkahun, mata ba za su ba da aure ba. Ta faɗa cewa mata ba za su ba da aure ba sai dai namiji. Saboda haka kaga abinda aka ruwaito daga Aisha ba zai zama hujja ba akan cewa mace za ta iya jagorar ɗaurin aure. Ka san muna wani zamani da ake cewa dole a daidaita maza da mata su zama ɗaya, su zama equal. Wa abinda namiji zai yi to mace ma a bata haƙƙinta ta yi. To kakka yi mamaki wasu su fito su yi ta rubuce-rubuce akan cewa dole ne a bar mace ta riƙa ɗaurin aure, tunda an samu wasu har sun ba ta limancin juma'a, ta ja juma'a, to ya kamata su ce kuma a ba ta ta yi ɗaurin aure. To wannan ba haƙƙin mace ba ne, haƙƙin namiji ne. Saboda haka aure ba waliyi ba zai inganta ba ko da shi waliyin ya zo ya zartar da shi. Wannan nukta ta farko. Nukta ta biyu a cikin wannan ayar, inda Allah yake cewa walau a'jabakum, walau a'jabatkum ko walau a'jabakum, wala tankihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, sana wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Walau a'jabatkum, koda ta birge ku ita mushrikar, ko kuma koda shi mushrikin ya birge ku. Mumini ɗa, wato mumini bawa ya fi ɗa mushriki, ko da mushrikin ya birge ku. To wannan kalmar walau a'jabatkum, walau a'jabakum yana nuna cewa ba laifi ba ne dan musulmi ya ga wani wanda ba musulmi ba ta wata fuskar, ba ta addini ba, ba ta fuskar imani to tsoron Allah ba, a'a, ta fuskar ko wajen sana'arsa, ya iya sana'a, ci kai ai mutumin nan duk da ba musulmi ba ne amma yana birge ni. Kada a ce a wannan ya saba wa aqida, ya zaka ce yana birge ka? A yana birge shi. Birgewar a nan ba ta fuskar addininsa ba ne, ta fuskar sana'arsa ce. A samu wani wanda ba musulmi ba amma kuma yana kwatanta adalci, yana kwatanta gaskiya, yana kwatanta, zaka ji yana birge ka fiye da wani musulmi da ya cuce ka, ko ba haka ba? To dan ka bayyana cewa ai wani ɗin nan duk da ba musulmi ba ne ni yafi ban sha'awa, ba ka yi laifi ba. Kada wani ɗan zafin kai ya ce a ya zaka ce ya fi baka sha'awa dan kawai wannan ya cuce ka, eh wannan fa Allah bai fushi yake da shi, baya san shi, ya zai baka sha'awa? A'a, ai kaga anan Ubangiji subhanahu wataala bai soki batun birgewar ba, kawai dai yana faɗa muku cewa mumina baiwa in dai wajen ayi aure ne to ba za a haɗa ta da mushrika ba, ko da ko mushrika tana da abin da zai sa ta birge ku, ta birge ku da dukiyarta, ta burge ku da kyanta, ta burge ta da tausayinta da menene, ko menene za ku gani ku je ya birge ku, amma dai ita wannan din ta fita. Saboda haka shi wannan birgewar baya nuna komai, sai dai idan mutum wannan birgewar ta ja shi kuma yayi wani abin da yake ya saba wa dokar Allah subhanahu wataala. Sannan Allah ya ci gaba da cewa
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب
Subhanahu wata'ala ce wa yas'alunaka anil mahid, suna kuma tambaye ka game da jinin haila. Qul, ka ce, huwa adhan, shi cuta ne. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku kaurace wa mata lokacin jinin haila. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, hatta yatahurna, har sai sun tsarkaka, har sai sun yi tsarki. Fa idza tatahharna, to idan suka yi tsarki, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Lalle Allah yana son masu yawanta tuba, yana son kuma masu tsarki. Wannan aya Allah subhanahu wataala ya kawo ta adafi akan wancan hukunci na wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, domin akwai munasaba tsakanin ayar wannan da kuma ayar da ta gabata. Ayar da ta gabata tana nuna ƙauracewa mushrikai wajen aure da kaucewa irin wasu halaye irin nasu. To ita ma wannan ayar tana nuna cewa akwai wasu abubuwa da yake faruwa daga mushrikai, ku yi ƙoƙarin ku kauce musu, kada ku zama kuma kuna da ɗabi'u irin wannan. Mushrikai sun kasance suna kusantar, ba sa kusantar matansu yayin da suke haila, har ma suna nisantar su nisanta mai tsanani, takan kai su ma kore su daga inda suke zaune, su tashe su su sake musu guri, saboda kawai mace tana al'ada. Saboda faruwar irin wannan a cikin al'ummar Larabawa bayan an musulunta, an shiga musulunci, kuma suka zo suka cakudu, musulmi suka zo suka gauraya da Yahudawa. Wasu ma sun ce a wajen Yahudawan suka kwaikwayi wannan ɗabi'a. Su Yahudawa sun kasance suna gujewa matansu lokacin da suke al'ada. Idan mace tana al'ada, idan Bayahudiya tana al'ada, to ba za a ci abinci da ita ba, ba za a zauna da ita a shimfiɗa guda ba, kai kwana ma da ta ci abinci ko ta sha ruwa ba za a amfani da shi ba. Kuma za a ɗauke ta a je a kai ta gefe can guda, guri guda a aji ta, ba za a yi magana da ita ba, za a yi hira da ita ba, tana can har sai ta gama al'ada sannan a ba ta dama ta shigo cikin mutane. To wannan ya sa Laraba su ma sun kwaikwayi irin wannan ɗabi'ar suna yi. To yau da gobe ta sa wasu musulmi suka fara tunanin menene hukuncin wani abu da suke yi, tunda wani abu ne da ba musulunci ne ya zo da shi ba, sun tashi sun ga wasu suna yi, su ma suka kwaikwaye su. To shine wannan ya jawo wannan tambaya, har suka zo suna tambaya wa yas'alunaka 'anil mahid, suna tambaya game da wannan. Al-Qurtubi ya ce a Nasara ma an samu wannan. A Nasara su kuma, afwan, ya ce a Nasara su ba sa gujewa matansu yayin da suke cikin wannan al'ada. Amma shi Ibn Ashur yana cewa babu wani abu da yake nuna haka a cikin littafinsu wanda yake nuna cewa suna gujewa matansu yayin da suke al'ada, ma'ana ba sa cakuduwa da su, ba sa zama da su, ba sa komai da su. Ke babu wani abin da yake nuna haka. Abinda ma yake faruwa ko ya faru, su kansu a cikin Larabawa an samu wasu ƙabilu wanda suke da irin wannan ɗabi'a, kuma sannan an samu a cikin Larabawan da suka shiga addinin Nasara, addinin Kirista, wato kamar abin nan ƙabilar Quda'a, ƙabilar Quda'a wanda suke Nasara a cikinsu sun kasance suna irin wannan. Idan mace tana al'ada to ba a zama da ita, ba a kula ta, ba a cin abinci da ita a kwano guda, har ma za a fitar da ita can bayan gari a yi mata bukka har sai in ta gama al'adar sannan a bata ta dawo cikin gari. Ba ma ga wanda suke gama gari ba, hatta 'ya'yan sarakuna, hatta 'ya'yan sarakuna an musu irin wannan. To wannan yasa musulmi suka ɗimauce game da wannan sha'ani, yaya hukuncin Allah yake game da wannan sha'ani? To shine Ubangiji subhanahu wataala yake ba mu labarin sun yi tambaya. Sababin nuzul shine ruwayar da Imam Muslim ya fitar a cikin sahihin sa, hadisin Anas radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa kanat al-yahudu idha hadat al-mar'atu fihim lam yuwakiluha wa lam yujami'unahunna fil buyuti. Yahudawa sun kasance idan mace a cikin su tana al'ada ba sa cin abinci da ita, ba sa zama tare da su a cikin gidaddaci. Fasa'ala ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama sai suka yi tambaya game da wannan. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan ayar, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, isna'u kulla shay'in illa nikah, ku yi dukkan wata mu'amala da su in banda kwanciyar aure. To wannan labarin sai ya je kunnen Yahudawa, Yahudawan Madina. Annabi ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Sai suka riƙa cewa ma yuridu hadha ar-rajul an yada'a shay'an min amrina illa khalafana fihi. Mutumin nan yanzu shi komai namu ba zai ƙyale ba sai ya saba mana. Shi komai aka ce muna yi sai ya yi akasinsa. Wannan shi yake nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam daga bayan al'amarinsa na ƙarshe-ƙarshe ya riƙa saba Yahudawa. Wannan shi yasa suka faɗi haka. Mu kuma yanzu musulmi ba wanda suke so su kwaikwaya irin Bayahude. Duk abin da yayi su yi, in yayi aski wani iri su yi irinsa, in ya daina su daina, in ya saki wando su saki, in ya ɗage su ɗage. Komai irin nashi, nashi shine birgewa. Wani abin shirman banza in ka tambaya meye dalilin aka yi haka ɗin, babu ansa. Meye dalilin yanzu aka bari, babu ansa. Ansar ɗaya ce, yayi an yi, ya bari an bari. Ce ai yanzu ba a haka ake ba, wannan ake yayi ba. Shi wannan yayi ko ba wai yayin su shi al'ummarsa ba, a'a yayin waɗancan shine yayi. To shine suke cewa wai shi mutumin nan ba zai bar wani abu namu ba sai ya saba mana. La yada'u shay'an min amrina illa khalafana fihi. Komai namu ba zai yadda mu irin nashi ba, yayi irin namu sai ya saba mana. Sai Usaid ibn Hudayr, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Abbad ibn Bishr, dukkan su sahabbai ne mutanen Madina, suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ce innal yahuda yaquluna kaza wa kaza, afala nujami'uhunna. Yace ya Rasulullah, ga fa maganganun da Yahudawa suke ta yi a Madina, ba ka ganin cewa mu ci gaba da kusantar matanmu? Sai fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta canza. Sahabbai suka ce, Anas ya ce hatta zananna an qad wajada alaihima, har sai da muka ji tsoron cewa Annabi ya ji haushinsu, ya zai ce ga abu, ya ce ga abu, ko kuma ku zo da wata magana daban. Sai suka ce har muka yi zaton cewa ya ji haushin waɗannan sahabbai guda biyu, Usaid ibn Hudayr da Bishr ibn Abbad. Fa kharaja, sai suka tashi suka kama hanya suka fita. Suna fita sai kuma aka zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyautar nono, aka masa nono kindirmo. Annabi na karɓa sai ya ce maza maza a ce su dawo, su dawo, za a sha nono. Kawai sai aika, sai aka kira wasu suka dawo, sai aka gane ashe ba haushin su ya ji ba. To inda ya ji haushin su ma ai ba zai aika ya ce a dawo a kira wasu su sha nono ba. Ya ce fa'arafa an lam yajid alaihi ba, tun daga nan suka gane cewa ba haushin su yake ji ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid, suna tambaye ka game da jinin haila. Wato mu'mine suna tambaye ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da sha'anin su tare da matansu yayin da suke cikin jinin al'ada. Shin gaba ɗaya su ƙaurace musu kamar yadda Yahudawa suke yi, ko su kusance su su tara da su? Al-haid, al-mahid, a nan ana nufin al-haid. Al-mahid yana iya ɗaukan ma'anar ismul haid, yana iya ɗaukan masdar hada tahidu haidan mahidan, yana iya ɗaukan ismul masdar, ita zama shi jinin hailar, yana iya ɗaukan ismul makan, yana ɗaukan ismul zaman. Zai iya ɗaukan shi jinin kansa, zai iya ɗaukan lokacin jinin, zai iya ɗaukan ma'anar inda jinin yake fita. Duk kalmar al-mahid ta ƙunshi dukkan waɗannan ma'anoni guda uku ɗin gaba ɗaya. Saboda larabci yana da wata irin fasaha da babu wani harshe da zaka same shi da ita. A lokaci guda kalma ɗaya tana iya wakiltar ma'anoni guda uku ko sama da haka a lokaci guda. A kalma ɗaya ce yas'alunaka 'anil mahid, in ka ga dama ka ce jinin haila, in ka ga dama ka ce lokacin hailar, in ka ga dama ka ce a inda hailar take fita. Saboda duk wannan ya ƙunshi kalmar, kuma duk hukuncin ai ya ƙunshi waɗannan abubuwa guda uku duka. To jinin al'ada wani jini ne baki mai kauri da yake fita, mai tsararar da yake fita daga jikin, da yake fita daga mace a wasu lokuta na musamman da ta sani, wanda idan ya fito tare da ita Ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. Wannan babu saɓani tsakanin malamai cewa babu sallah babu azumi. Walaysat ihdakunna idha hadat lam tusalli wa lam tasum, ba haka annabi ya ce da su ba? Ashe ɗayar ku idan ba ita ce in ta al'ada ba, ba ta sallah ba ta azumi. Suka ce bala ya rasul, fa zalika naqsu diniha. To ai wannan shine tawayar addinin da ake magana. An tambaye wasu, ta tambaye na da Aisha radiyallahu ta'ala anha, me yasa mace take rama azumi ba ta rama sallah in ta yi al'ada? Aisha ta ce a haruriyatun anti, a haruriyatun anti, ke ba khawarijiya ce? To kin taho daga Harura ne. Harura wani guri ne da kusa da Iraki da khawarij suka yi dandazo a gurin. Ce ke daga can kike ne? Su ne waɗanda sunna ba sa, wato ba sa la'akari da sunna, su kawai sun ce Ƙur'ani zalla shi ne kawai za su yi hukunci da shi, ba su san wani abu sunna ba. Cike daga cikinsu kike? Sai ci to haka mata suka kasance a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ɗayan su ta yi al'ada ana umartar ta tarama azumi, ba umartar ta tarama sallah. Kuma wannan shine yake daidai da sauƙin addinin musulunci, saboda shi azumi wani abu ne da yake da lokaci ƙayyadajje, amma ita sallah a kullum za a yi guda biyar. To kaga aka ce za a tarama salloli, to zai zama mata da nauyi fiye da a ce ta rama azumi. To shi yasa shari'a ta zo da wannan sauƙin. Kuma ita jinin al'ada halitta ce da Allah ya halicci mata da shi tun farkon halitta, haka Allah subhanahu wataala ya halicce su da su. A cikin sahihaini hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, lokacin da suka fita za su tafi hajji a irin wannan lokaci, a cikin irin wannan wata, Nabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka fita hajjin su ta ban kwana, ce kharajna la nara illa al-hajj, mun fita hajji kawai muka sa a gaba, har sai da suka zo wani guri da ake kira Sarif, kusa da duk za su shiga Makka. Sai al'ada ta zo wa Nana Aisha radiyallahu anha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajenta, sai ya same tana kuka, al'ada ta zo. Sai yake tambaye ta, malaki ana fisti, me ya same ki, al'ada kici ta zo? Sai ta ce na'am. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, inna hadha amrun katabahu Allahu ala banati Adam. Ce wani al'amari ne da Allah ya rubuta wa ‘ya'yan Annabi Adam. Saboda haka ‘ya'yan Annabi Adam tun lokacin da Allah ya halicci ya mace, haka Allah ya halicce ta da wannan halitta. Akwai wata ruwaya da take nuna cewa Banu Isra'ila a cikinsu aka fara samun al'adar ya mace, amma nan ba sahihiya ba ce. Wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce sahihiya. Annabi ya ce wannan abu ne da aka rubuta wa dukkan ya mace daga cikin ‘ya'yan Annabi Adam. Faqdi ma yaqdi al-hajj ghayra an la tatufi bil bait. Ki je ki duk abin da Alhaji zai yi, amma kada ki dawafi ga ɗakin Ka'aba. Allah ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid qul, ka ce huwa adhan, shi cuta ne. Adhan shi cuta ne. Kalmar adhan tana ɗaukan ma'anar ƙazanta, tana ɗaukan kuma ma'anar cuta, amma fi idlaƙinta akan al'amrul makruh, abin da ake ki, sawa'un magana ce ko aiki ne ko ƙazanta ce, duk wani abin da ake ƙi amma ba ƙi mai tsanani ba, wato shine abin da ake kira al'adha. Shi yasa za mu ga Allah yana cewa la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Ba za ka ce kada ku bata sadakar ku da gori da ƙazanta ba, ko ƙazanta za ka ce da cuta. Cuta shine ka ba mutum sadaka ka gaya masa wata bakan magana, gashi nan tashi kafe na ci, to wani aza ne. Kaga dai ba zai fito jikinsa ya kari ba, ba kuma naushinsa kai ba, ba marinsa kai ba, amma zai ɗan ji ba daɗi. Kuma ba lalle ya fasa karɓa abin da ka bashi ba, tunda yana da buƙata zai karɓa, amma zai ji ba daɗi. To shi yasa aka kira abin aza. An gane? Abu ne da bai zai ji daɗinsa ba, amma ba mai tsanani ba. Amma da ya zo ya ganka da katuwar bulala yana shirin in ya baka karɓa kuma ya sakan maka bulala, ai ba za ka zo ba. To kaga wannan ya fi ƙarfin aza. So Allah ce kar ku ɓata sadakar ku da gori da kuma al'aza, wato cutarwa. Ce wala tuti'il kafirina wal munafiqina wa da'a adahum wa tawakkal ala Allah. Allah ce wa annabi kakkabewa kafirai da munafikai, kai banza da cutar wasu. Cutar wasu din wani abu ne da bai wuce magana ta baki ba. Annabi ya zo wucewa su yi wata bakar magana, shi ma ciki ciki, sai an je an gaya masa, ai wani ɗin da ka zo wucewa ya ce kaza. Kaga wani ai ba zai wani cutar da shi da yawa ba, amma kuma Duk mutumin da zai zo a yi magana mara daɗi a kansa zai ji ba daɗi. To shi yasa Allah ya kira abin adha, domin magana ce ba za ta wuce fatan baki ba, ba su iya yin wani abu da ya wuce wannan ba. Allah yana cewa wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin aw kuntum marda an tadawu aslahakum. Kaga adhan min matarin, adhan shine ruwan sama da sauka akan ku. Ruwan sama in ya sauka akan mutum ba zai halaka shi ba. Zai ga ayi ruwa kana hanya ka jike jagab ka je gida kuma lafiya lau gobe ka fito. Shi yasa aka kira shi adhan min matarin. Shi yasa ya zama ana iya istisna'i lan yadurrukum illa adhan, ba za su iya cutar da ku ba sai dai illa adhan, sai dai wata cutar da ta wuce ta fatar baki ba. Saboda ka adhan ana nufin cuta. To haka duk za mu ga a nusus yakan zo da irin wannan abin. Duk wani abin da zai cutar, ko kazanta ce ko ba kazanta ba ce ko magana ce, duk ana iya kiranta adhan. Ke cewa al-imanu bid'atun wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha an at-tariq. Menene imatatu al-adha? Ka ɗauke wani abin da zai cutar da ka ga wata kwalba da za ta iya yankar mutum ka ɗauke ta, ko wata kaya ko wani abu da za a iya tuntube da shi ka ɗauke shi. Wannan shine al'adha din, ai ma ya ta'azza bihi al-mar, wanda mai wucewa zai iya cutuwa da shi. To nan aka ce qul huwa adhan, ita rashin wato ita al'ada cuta ce, ma'ana wani abu ne da zai cutar da namiji, zai cutar da mace, zai cutar da ɗan cikinta da za ta haifa. A da can kawai ana kallon al'ada a matsayin abin ƙazanta kawai. Shi yasa wasu suka taƙaita fassarar da ƙazanta, saboda a da can haka ake kawai kallon al'ada cewa ai kawai ƙazanta ce. Sai yasa sai a fassara al'adan da cewa ana nufin alƙazir, ana nufin ƙazanta. To amma daga baya likitoci sun gane cewa ita al'ada takan iya cutar da mutum, takan iya cutar da ita kanta macen, takan iya cutar da yaransa. Za ta iya cutar da mutum na farko dai ta iya cutar da shi da ƙazantar da take cikinta. Yayin da mutum ya sadu da mace da al'ada a jikinta zai cutu da wannan ƙazantar. Sannan kuma wannan jinin da yake fita daga jikinta in ya shiga jikinsa shi ya shiga gabansa, to zai iya sabbaba masa shi ma wata cuta, zai iya shiga ya daskare ya sabbaba masa wata cuta. Kaga azan ne ba kawai ƙazanta ba, a'a za su iya cutar da shi namijin. Sannan ita ma kanta macen za ta iya cutuwa lokacin da take fitar da al'ada, ƙwayayen haihuwarta ba su gama haɗuwa ba a lokacin da take shirya kanta, mahaifar take shirya kanta domin iya ɗaukan ciki. To yayin da wani abu na ɗigon mani namiji zai shiga a cikin mahaifa a lokacin da wannan ƙwayoyin haihuwar nata ba su gama haɗuwa ba, to wani abu zai iya faruwa, ita ya faru gare ta ko kuma ya faru ga ɗan da za ta haifa. Su ya faru da ɗan da za ta haifa ya iya fitowa cikin wani yanayi da ba mai kyau ba. A shi yasa har wasu suke cewa, wasu daga cikin atibba, masana tib, sukan ce yaron da aka same shi lokacin da al'adar uwarsa take sauka, lokacin da take al'ada aka same shi, to yakan iya fitowa da cutar kuturta, ko ya fito a kuturinsa ko kuma daga baya zama kuturu. To kaga in ka dubi wannan sai kaga cewa to ashe al'aza ɗin nan da Allah ya faɗa ba wai kawai yana nufin ƙazanta ba, wani abu ne da zai iya zama cuta ga shi namijin, zai iya zama cuta ga ita macen. Za ta iya samun rashin lafiya a yayin da za a sadu da ita tana al'ada, za ta iya samun rauni, mahaifarta za ta iya rauni, shi ma ɗan zai iya samun cutuwa yayin da ƙwan haihuwa ya haɗu da jinin al'ada aka yi kuma gina halittarsa akan wannan, to zai iya samun wata matsala a lokacin da ya fito duniya. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce qul huwa adhan. Shi yasa wani abin da Ubangiji subhanahu wataala zai faɗa a lokacin da Alƙur'ani yake sauka, masu sauraronsa za su fahimce shi daidai da yadda al'amura suke a lokacinsu. To amma kuma fahimtar za ta iya ƙara faɗaɗa yayin da zamani yana ƙara tafiya, lokaci yana ƙara tafiya, ɗan adam yana ƙara gane wasu abubuwa, Wasu dilalat ɗin, wasu ma'anonin kuma sai su ƙara fitowa. Saboda ita aza ɗin ba wai ana nufin cewa ba ta da ɗaukan ma'anar ƙazanta ba ne, tana ɗaukan ma'anar ƙazanta, amma kuma ƙazanta ce da take gaure da cutuwa. To saboda ka zo fassara ayar da ka ce qul huwa azan, shi ƙazanta ne, gara ka ce shi cuta ne, domin ƙazanta na iya cutarwa, an gane, amma ba duk cuta ba take ƙazanta, an gane ko? Allah ce fa'tazilun nisaa fil mahid, ku kaurace wa mata lokacin da suke al'ada, wato fil mahid. Anan zai iya ɗaukan ma'ana guda biyu. Fa'tazilun nisaa fil mahid ay fi zamanil haid, lokacin da suke yin al'ada ku kaurace musu. Fa'tazilun nisaa fil mahid ay fi makanil haid, wato kana iya yin amfani da matarka cikin kowane, amma banda saduwa, dan tanan jinin al'ada yake fita. Saboda haka shi yasa nace muku kalmar mahid din tana iya ɗaukar duka wannan ma'anonin, kuma duk ana buƙatar su a cikin ayar. Saboda haka ana buƙatar a san maganar jinin ya yake, ana buƙatar a san yaya ta'amulin namiji da ita lokacin da take al'adar, shine kada ya sadu da ita. Ana buƙatar a san wane irin ƙauracewa zai yi mata, ƙauracewar ya gudu ya batta ya daina matsa inda take, in ma abinci ne sai dai ce ta aiko yaro kar ta zo inda yake, ko a'a zai iya zama da ita, a kwanta da ita a gado guda, amma kuma ba zai sadu da ita ba. Kaga fil mahid yana nufin fi makanil haid, fa'tazilu nisa fi makanil haid, an gane ko? Allah subhanahu wata'ala ya ansa musu, ya ba su ansa tare da faɗar hikimar da ta sa ya, kun ga sai da aka faɗi hukuncin sannan aka, sai da aka faɗi hikimar sannan aka faɗi hukuncin. Dan saboda me? Saboda hukuncin ya samu karɓuwa da gamsuwa, musamman ma a cikin wani abin da ake ganin ga wata al'umma can da aka ba su littafi sun saba. To akwai buƙatar in an tashi ba da hukuncin da ya saba wa nasu, to a zo da wata hikima da za ta sa ka ji hukuncin tare da gamsuwa. Haka da aka tashi ba shi an sa yas'alunaka anil mahid, sai da aka faɗi yaya shi jini yake, sai aka ce qul huwa adhan. Kaga sai aka faɗi me yasa aka ce ku ƙaurace din, ga dalili, sannan sai aka faɗi hukuncin fa'tazilu nisaa fil mahid. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya hana su su sadu da matansu lokacin da suke cikin jinin al'ada. Hadisai sun tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda suke nuna cewa mutum zai iya yin komai da matarsa banda saduwa. Akwai hadisin da na Aisha radiyallahu ta'ala anha wanda yana cikin Sahih Bukhari, take cewa kanat ihdana idza kanat ha'idan fa arada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yubashiraha amaraha an tattazira fi fawri haidatiha thumma yubashiruha. Ɗayan mu, yana tana nufin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ta kasance tana al'ada, manzo sallallahu alaihi wasallam ya so ya kwanta da ita, yakan umarce ta ta sanya gyautu, wato ta sanya kwarjalle, wato ta sa zani ta daure gabanta fi fauri haidatiha, lokacin da al'adarta take zuba sosai, ba ƙarshen al'adarta ba. Thumma yubashiruha, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kwanta da ita. Sai kuma Aisha take cewa ayyukum yamliku irbahu kama kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yamliku irba. Akwai wanda yake iya danna sha'awarsa cikin ku kamar yadda manzo Allah yake yi? Wato tana nufin cewa ba kowa ne zai iya hakan ba. Haka nan Abu Dawud da Nasa'i sun fitar da hadisi daga ita na Aisha take cewa kuntu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nabitu fi shi'ar alwahidi. Na kasance ni da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama muna kwana a mayafi ɗaya, wa ana ha'idun tamith, ina cikin al'ada. Fa in asabahu minni shay'un ghasala makanahu wa lam ya'udhu wa lam ya'duhu thumma salla fihi. Idan wani abu ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikinta, wato daga cikin ya same wannan, afwan, ya samu wannan lullubin daga cikin na jinin al'adarta, sai Annabi ya wanke iya gurin kuma ya yi sallah da wannan mayafin. Wa in asabahu, wa in asaba ta'ni thawbahu minhu shay'un ghasala makanahu wa lam ya'duhu. Idan kuma jinin ya samu wani abu na tufarsa, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi ma nan sai ya wanke iya gurin, baya wuce wannan gurin da jinin ya taba, thumma salla fihi, sannan ya salla da wannan tufar. Kuma Aisha radiyallahu ta'ala anha tana fatawa da haka, cewa mutum Zai iya kwantawa gado ɗaya, shimfiɗa ɗaya da matarsa ko da tana al'ada. An tambaye ta malin rajuli min imra'ati wa hiya ha'id, me ya halatta mutum, menene ya halatta ga mutum daga matarsa lokacin da take al'ada? Sai ta ce kullu shay'in illa farjaha. Gabanta kawai shine bai halatta gare shi ba, amma komai nata ya halatta gare shi. To haka aka rawaito irin wannan daga Ummul mu'minina a Maimuna radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda yake cikin sahihaini, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada an yubashira imra'atan min nisa'ihi amaraha fattazarat wa hiya ha'id. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so kwanta da wata daga cikin matansa tana al'ada, yakan sa ta ta daura zani tana cikin jinin al'ada. Haka nan aka rawaito kwatankwacin wannan daga Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, wanda ita ma abin da take faɗa kenan. Tana cewa wata rana ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna kwance a lullubi guda, sai al'ada ta zo min, sai na zare jikina, sai na fita, na je na ɗauko tufar da nake sawa yanda nake al'ada. Suna da tufafin da suka ware saboda al'ada. Kun san wancan lokaci ba a da abin da suke iya tsare wato jinin al'ada daga ɓata jikinsu, wani lokaci yakan ɓata musu kaya. To saboda haka sukan ware kaya da suke yin al'ada da su a jikinsu. Ta je ta ɗauko, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, ana fisti, jininki ne, al'ada kice ta zo? Sai ta ce eh. Sai Annabi ya ce to dawo. Ta dawo, ya ce ta dawo ta kwanta inda yake kwance. Suka kwanta tare a cikin mayafi guda. To wanda yake nuna cewa an karya wancan tsari na Yahudawa, an kawar da shi. Shi yasa Yahudawa ransu ya ɓaci cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da aikin yi sai saba musu, komai ya ji da suke su sai ya kawo nashi daban. To haka ya kamata musulmi maso Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai son sabawa Yahudu, ba mai son kwaikwayo da kwaikwayon Yahudawa. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.